Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na san a san magani, a san cuta kuma da maganinta. Babu shakka shirin da ya gabata ya jawo hankalin al'umma a gurare daban-daban, kuma waƴansu kaman an sosa musu inda yake musu ƙaiƙayi ne, waƴansu kuma za mu iya cewa kamar an tono musu waƴansu abubuwa ne da yake damun su, kuma sun rasa inda za su kai kukansu. Kwatsam sai ga shi mun dawo da wannan shirin. Mun gano haka ɗin ne saboda waya da aka yi dinga yi ma shi Dr. Abdullahi Zuru, da kuma comment ɗin da aka riƙa yi min, da texts nima da na riƙa samu na SMS da ainihin makamantansu. To shi yasa a yau cikin shirin namu za mu karkata ne ga irin tambayoyin da kuka riƙa yi ma shi doctor, waƴanda kuka kira shi kai tsaye da kuma waƴanda nima suka yi min magana da ainihin makamantansu. Dr. Abdullahi Zuru, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah.
To a wancan shiri da ya gabata na sani ka samu kiraye sosai gurin al'umma.
Eh, gaskiya tambayoyin ma da ake min sun bani mamaki sosai. Ban zaci ma da dama mutane sun saurara, musamman mata. Complaint ɗin mata yayi yawa fiye da complaint ɗin maza.
Maza. Maza suna jin kunya ne, amma suna da matsalolinsu.
Eh, ba ta wannan ma ɓarayin ba. Kukan su rashin kula da maza da ba su a wannan fannin. Amma wasu mata sun tambaye ni cewa ta kamar wane adadi ne ya kamata namiji ya daɗe akan matarsa. To lallai ba wai daɗewar namiji ya fara ne daga minti 3 zuwa minti 8. To in dai an samu daga minti 3 zuwa minti 8, to insha Allahu za a samu gamsuwa. Ka san abunda mutane da dama ba su sani ba. Ita mace ba sperm take da ba. Ana kiran shi sperm ne wajen bayani, ruwanta daban da na namiji. Ita ruwanta ƙwayaye yake da shi kuma namiji ƙwayoyin halitta suke da. Shi yasa ma kake ganin idan ba a samu ciki ba a shi kwanciya da aka yi, idan ya zama al'ada, su ƙwayayen suna warin ƙwai ne. Dalilin haka ne saboda su mata akwai wasu ruwa da ake kira ruwan daɗi, shi suke da. Shi namiji shi ke da maniyyi, amma duk wajen bayani zaka ga ana bayanin maniyyi ne saboda sauƙin kira ga abun.
Maniyyi na mace, Maniyyin namiji.
Yawwa. To wannan adadin da mutum zai yi kan mace, ita wannan ni'ima ta mace ita ce ita kamar misali a ce abunda zai sa kai ka biya taka buƙata, tata ni'imar. Lalle lalle idan mace tana da wannan ni'imar, to zaka ga ba a buƙatar a shafa wani abu ko a sa wani abu.
Kai namiji zaka yi saurin gamsuwa.
Zaka gamsu. Kuma zaka ga ba irin jin ciwon nan namiji ya ce na kwanta da mace na tashi na ga wani jini a jikina, ko na jin mata ko ta jin mini. A'a, ko wani abu da ake kira yankan gashi da sauransu. To bugu da ƙari sun ci gaba da tambaya, suke cewa da yawan maza sai su yi watanni, wai ya kamata ne a bar mace haka nan ba a kwanta da ita ba? Akwai ruwaya da ta zo cewa daga Sayyidatuna Aisha cewa bai kamata mace ta yi kwana 40 mai aure bata tara da mijinta ba ana lafiya lau, sai inda sharaɗin dole. Amma yana lafiya tana lafiya, bai kamata a ce babu wannan buƙatar ba. To gaskiya koken mata akan rashin mu'amalar aure da su da namijin yayi yawa, kuma ya taimaka musu wajen wasu rashin gaskiya ko yin abubuwan da ba daidai ba. Mutane da dama suna bada contribution na lalacewar iyalinsu a bisa dalilai da dama. Dalili na farko, rashin kyautata musu. Dalili na biyu, rashin mu'amala da su ta aure. In ka wani zai auri mace ya sai mata komi na rayuwa, amma wannan ni'imar ta mu'amala da ita bai.
Kuma malam, maganan ka ya fito, domin zaka ji irin wayanda in ta kai kuka gidansu ko wani sai ce, "To me take buƙata? Ga mota na bar mata, ga abinci kowane sati sai an yanka mata rago, ga kaji, me kuma take?" Haka zaka ji namiji na faɗa fa.
To ai in ka lura, akramakallah, su mata ba wai sun rasa wa'innan abubuwan gidajen su ne. Akwai matar da idan ka auro ta, babanta ya fi ka kuɗi, ita cikin daula da kowace irin ni'ima ta tashi.
Gidan iyayensu ba?
Ai abin da ya kai ta gidanka da sunan aure, wannan dai maganar tawa ta baya. A mutunta su, a kyautata musu, a girmama su, a kwanta da su. Shine babban abin da mace take buƙata a wurin namiji. Sannan duk namijin da kuma yake son girma ga mace, lalle waƴannan abubuwan su ne zai yi mata. Idan ya yi mata waƴannan abubuwan ta gamsu, to lalle duk girman da yake so zai same shi. Amma kai ne namiji, baka biya buƙatar kwanciya ba, baka kyautata mata ta mu'amala ba, baka girmama ta ba, kuma kana kumbure-kumbure, kuma kana so a girmama ka.
Babu, ba zai yiwu ba.
In kana son wannan girma, baka buƙatar ka ce girmama ni. Kayi gamsasshen kwanciya da iyalinka wanda ita ta gamsu, ka gamsu, ka kwanta da ita, ina tabbatar maka da cewa duk girman da kake so zaka same shi. Amma mace, akwai wani kalma da mata ke ce ma solo iyo ne ai wannan miji. In ka san lalle lalle matarka ba kana biya mata buƙatar aure bane, kuma baka da lafiya, baka nemi magani ba, kuma ma in ka nemi magani, su matan yanzu suna da tsafta mafi yawansu, kuma suna da wayewar zamani, suna ta kallace-kallace. To duk abunda kaga wata mace tana buƙata, to kai ma sai ka daure tunda matarka ce, an wadatar da ita da waƴannan abubuwa. Bahaushe yana cewa ka gyara gaba don gaba. To wannan gyaran, sannan ya zo a ruwaya cewa da ido da al'aura, mutum ya tashi sosai ya kula da lafiyarsu, saboda abubuwa ne da suke tabbatar da rayuwarsa lafiya lau. Mace tana iya iƙirarin rabuwa da kai aure ba wanda zai hana ta idan aka ga al'aurarka bata da lafiya. To kuma wasu ba ciwo bane na demon demon. Zaka ga wani ya ce matata ta gida bana iya kwanciya da ita, amma matar waje daga na ganta hankali na zai tashi.
Mun yi ɗan tsokaci a wancan.
Yawwa. To kuma ko kuma ka ji mutum ya ce matata ta farko bana iya kaza da ita, amma yanzu da nayi amarya wallahi yanzu ma nake gane cewa lafiya lau nake. To daga system ɗin da aka ɗauko ne tsakanin su matan da kai kuma kanka namiji. Saboda wato ita sha'awar nan dai da muke magana kanta. Na gaya maka ranan, na baka misali kamar ka ga soyayyen nama ko ka ga ƙwai soyayye an aza mashi abubuwan sha'awa, to haka idon namiji yake ga mace.
Wato ita zata gyara kanta har ta jawo sha'awar
Eh sosai, eh sosai. An ce da aka saukar da Annabi Adam da Hauwa'u, tana Jidda yana Palestine, an sa igiya ne tsakanin su, an wai an gaya ma kowa namiji ne aka ce mace tana wuri kaza, irin wannan shauƙin su haɗu. Haka suka ta neman juna cikin duniya sai da suka haɗu. Kwatankwacin yanzu idan mutum ya ga wadda yake so, wani ma yana jan mota zai taka birki ba tare da ya kula da wa ke bayan shi ba, saboda kada ya wuce inda take. Wani in ya ganta ya kama bin ta kenan.
Eh, masu mashin suna bani labari, wani zai ce zai ga mai mota yana tafi, har ya ce, "Kai, dan Allah sauke yarinyar nan, nawa ne zan biya ka?"
Masu mashin
Wani wallahi akwai da ya ce mun shi har 50,000 ya bashi, ya ce sauke ta, ita kuma ta ki sauka, sai da ya kai 100,000 ya ce, "Dan Allah, in ba kina so kin baƙin ciki bane, dan Allah ki sauka in ci wannan kuɗin." Wato duk wannan abun da yake jawo wato wani magnet ne.
Wani magnet ne tsakanin namiji da mace. Wata rana an tambaye ni, aka ce min, me yasa namiji ke neman namiji, me yasa mace ke neman mace? Sai na ce Allah bai halicci sha'awa namiji da namiji ba, bai halicci sha'awa mace da mace ba. Sai aka ce to me yasa suke jin sha'awar juna? Na ce musu ai yanzu inda zaka ga mutum ɗan wiwi yana sha, ka tambaye shi ya zai ce ma daɗi, amma in ka ja ta ɗaci zaka ji. Sa kai ne. Kai ka juya kanka daga abun da Allah ya halicce ka da shi, ka maida abun da Allah bai halicce ka da shi ba. Don haka mace za ta iya sha'awar mace in ta lalace ne. Haka namiji zai iya sha'awar namiji in ya lalace ne. Amma dai abun sha'awa shine namiji da mace. Haka halitta ce a jikin ɗan adam, sha'awa cikin jikinka take. Allah ne ya halicci kowane ɗan adam da sha'awarsa.
Wato
Tunda an halicce ka da interest, kana da buƙata, ko ka yi wannan buƙatar ta daidai ko ka yi ta ba daidai. In ka ɗauko kwanciyar aure da kwanciyar saɓo, ba bambanci suke da. Wata rana ma za a iya ma wani abu a wajen saɓon wanda gidan aure ba a taɓa yi maka shi ba. Amma wannan ke da lada, wannan bai da lada.
Haka yake.
Kuma duk yadda mace ta burge ka a babin halas, to ta hi ta burge ka a babin haram. Yanzu misali, ai ka ji Musulunci cewa in ka kalli mace ta baka sha'awa, ka yi haram. Saboda an san akwai sha'awa. Don haka yanzu ya rage naka, in ka kalli mace kada ta baka sha'awa. Sai wa? Sai wadda aka halattar maka. To kaga sha'awar kenan an yi ta a jikinka, amma a matsayin da ƙa'ida.
Akwai iyaka.
Akwai iyaka. Allah ya halicce ka da ita, amma sai ya baka iyaka da ita. Ga inda nake so ka gabatar da ita, amma kuma shi shaiɗan sai ya ƙawata maka saɓon ma ya hi daɗi da yawan mutane.
To amma malam, ina so ka ƙara yi mana bayani akan maganan da wani, kamar yadda ka kawo, ya ce shi a gidan shi sai ya ji bai da sha'awa, amma kuma na matan waje na banza haka kuma sai ya ji. Me yake ƙara kawo waƴannan abubuwa? Saboda na fuskanci tsakani da Allah maza suna da, ko a wajen hira haka zaka ji suna abu nan, ka shiga social media ma haka zaka ji suna irin waɗannan maganganun.
Kwanan baya na taɓa gaya muku cewa ita mace fulawa ce tun daga wurin halittarta. Allah ya sarrafa muryarta da tafiyarta da siffofinta. Da yawan namiji in yayi kyau ma sai ka ji an ce kamar mace. Saboda dama ba haka samfur ɗinsa yake ba. Samfuran mutane kyakkyawa su ne mata. Tun daga muryarsu da shagwaɓarsu, duk waɗannan lafuzzan ana buƙatar mace ta iya. Don kada namiji ya dubi mace ya ce kin cika salo, dama haka ake so ta zama. Mai salon ake so ta salala nan, ta salala nan, har ta salo ta yi maka abin da kake buƙata. To abin da lalle lalle mazan da ke ganin matansu sun ɗan ƙarancin sha'awa da su, su ne majority, amma akwai minority su kuma da ke ganin matansu suna burge su. Dalili shine kullum suna canza musu samfuri. Har na baka misali da abinci jollof. Nace kullum ne matarka ta dafa maka jollof, kullum ne matarka ta dafa maka jollof. Lallai za a kai lokacin da zaka ji ko kana cin jollof ɗin nan To mace ce kila ka je ka iske tayi bacci, bakinta ya riga ya bushe, yana warin zufa.
Ya ma ginshe ka ma, eh.
Ta kwanta bata yi wanka ba, zani kila a ƙirji ko hijabin da tayi sallah da shi bacci ya ɗauke ta. Ba haka ya kamata matan mutum ta kasance ba. Ya kamata matan mutum ta kasance tun daga gaɓar da ta san mai gidanta ya kusa shigowa gida, ta canza yanayi. Kowa ya gani waje, tunda ai shi ya ganta ya so ta, ya auro ta. To kowa ya gani waje in dai ya shigo gidanta, daga tarbon da zata yi mishi, ladabinta da kalamanta da wankanta da ƙamshinta, to wani abu ne daban da zai iya jan hankalinsa. Sannan idan ta tabbatar da ma tayi baccin, yana tada ita da wata mu'amala, sai ta ce minti ɗaya, kila tayi brush, ta ɗan gyaggyara wasu abubuwa wanda ba zata so ta ji shi ba. To wannan yana sa namiji maimakon ya rage sha'awarki, koyaushe ya ƙara sha'awarki.
Ina yawan kallon fim ɗin Turawa, za ka ga idan mijinsu ya dawo haka, sai su ce mishi, "Excuse me, let me fresh on," sai ta shiga bayi. Can sai ta fito. Wato maganar da kai ne sai na yi recalling.
Su
ko ta ɗan yi brush ko ta ɗan shashafa
ai su Turawa majority ba su fahimci addinin Musulunci ba, amma suna wasu ɗabi'u wanda Musulunci ya koyar da su. Misali, sai ka gaya matarka inda zaka. Ba shari'a ba ne zaka ce mata inda zaka, amma kyautatawa ne. Sai ka rungume ta, kayi hugging ɗinta, kayi kissing ɗinta, ka ce to zan fita, ta ce Allah ya kiyaye. Akwai wani babban mutum da ba zan faɗi sunan shi ba, har gwamna yayi garin nan. Ko yana faɗa da matarsa, idan zai bar gidan shi sai yayi sumbaci goshinta sannan ya fita. To wa'innan wani fa in ba lokacin da ya zo wajen mu'amalar aure da matar shi ba, to wa'innan abubuwan duk babu shi tsakanin su da ita. Sannan kuma koyaushe ina ce ma maza, ba laihin mata ba ne kawai rashin canza siffofin da ba su yi musu. Shin sabulun wankan nan ka taimaka mata da shi? Brush da makilin ka taimaka mata da su? Kayan da zata yi maka kwalliya ka taimaka mata da su? Su wa'incan matan da aka gamu da su waje, uwayensu suka yi musu ko su suka yi ma kansu ko wasu suka yi musu wannan dressing ɗin. To kai ko tela, ɗinkin tela, matarka bata isa ta zaɓar ma kanta style.
Ballantana ta abun nan. Sannan damuwarka da rashin kula da ita ta ƙwanjame su kamar suna da yunwa, ba kuma yunwa suke da ba, tunanin halin da maza suke sa su. Koyaushe kana mata barazana da kora. Ka gane ai?
To ta abu kuce zan
Ta za ka kore ta. Ni mace kamar riga take, mace ba ta da wani value gare ni ta wuce in canza ta. To kaga wannan barazana ne. Babbar abokiyar da ya kamata mutum ya rayu da ita duniya ya zauna lafiya, to ita ce mace. Ita fa bata da wanda ya kai ka a duniya, ita ce babbar ƙaddararka. In aka tambaye ka a duniyan nan menene abin da kai ɗai ke da, to matarka ce. Ba wanda ake sharing da shi. In aka tambaye ka wannan. To haka akan wannan dalili ya kamata a ce abin da yake naka wanda kuma kai ɗaya ne kake da shi, to ya kamata ka hi kowa kula da shi. Kuma da yawan mutane zaka ga lalle lalle basu kula da matansu ba, amma suna kula da wasu matan. Wani bai taɓa ɗaukan matarsa ya kai ta wurin shan ice cream, amma ya ɗauki mata da dama ya kai su inda ake shan ice cream ko.
Zan so ku mu tattauna akan wannan, amma masu kallon, bari mu anshi, malam ya ɗan taɓo wanda ya kamata mu tattauna. Bari mu anshi wannan saƙo mu dawo.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahasada haushi, to ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake dandasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani dan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da ƙololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna. Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata ƴar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da ƴar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja, gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-zanga, ga Fly Over Tirkashi, ga kuma wata hular da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.